Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallam. Tattaunawa da a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari da 'yan jarida a game da yacca haɗin kan addinin Musulunci yake a yacca haɗin kan addinin Musulunci, tare da neman kuma yacce za a yi al'ummar musulmi musamman a ƙasar Najeriya da maƙotan ƙasashe, yacce za a yi a haɗa kai gaba ɗaya a tsakanin dukkanin aƙidun da suke na addinin Musulunci daban-daban. Ta yaya za a zo a haɗa kai ya zamana an yi tafiya bai ɗaya ba tare da jin mutuncin juna ba, kowa ya yi aƙidarsa amma a cikin mutunta juna. In Allah ya yarda, yanzu ku kasance da mu yanzu a wannan tasha ta Tazkiya mai TV mai albarka don jin yacca tattaunawar nan ta kasance. A yi sauraro lafiya.
Ku Sarki Imran Hashiru Dikeni na tare da babban malamin na Professor Dr. Ahmad Maqari. Professor ne, na so manta. Bari in shigo cikin maudu. Idan ko malumma kun ce haɗin kai na musulmai, me kuke nufi da shi? Kuna nufi 'yan ɗarika su bar ɗarika, 'yan izala su bar izala, kuna nufi a samu fahimta guda ɗaya? Me kuke nufi da haɗin kai?
To, haɗin kai ba mu ne muka yi umarni da shi ba, Allah ne subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi. A faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Shura, ina zato, shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fi. Da kuma faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a wani waje, wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Da faɗin Allah a wani waje, wa tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. To menene tafarruq yake nufi? To mafi yawan malamai sun tafi akan cewa tafarruq shine sabanin da zai kai sashin musulmi su riƙa jifan sashin musulmi da kafirci, su riƙa jifan junansu da fita daga musulunci, ko har ya kai, domin a galiban in dai kaga musulmi ya ɗauki makami akan ɗan uwansa musulmi, to saboda ya jefe shi da kafirci ne. Kuma mun kun saka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a ingantaccen hadisi, innama atakhawwafu alaikum rajulan qara alquran, zuwa ƙarshe. Muhimmi shine waramahu bil kufri, waramahu bil kufri, watan summa kharaja bis sayfi ala jarihi waramahu bil kufri. Har sahabbai suka tambaya, to wa ya fi cancantan kafircin, arrami amil marmi ya Rasulullah? Qala bal rami, wanda yake jifan dan uwansa musulmi da kafirci shi ya fi cancantan ma a sifanta shi da kafirci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan dan tsoratarwa akan kiran musulmi kafiri. Ba yana nufin cewa babu mukaffirat, babu kufriyat, babu abubuwa da mutum zai iya aikatawa su fitar da shi daga cikin musulunci na ridda ba, a'a, suna nan. Amma akwai dawabit da addinin musulunci ya aje na yadda za a san wannan abin kafirci ne ko ba kafirci ba ne. Sannan akwai abin da malamai suke kiran shi alkufrul ilzami, akwai abin da suke kiran shi waton kafirci ne amma ma'anansa zai iya kaiwa zuwa ga kafirci, amma shi wanda ya bai san haka ba, don haka shi ba kafiri ba ne. Duk da wannan abin a asalinsa kafirci ne, amma shi da ya aikata bai san kafirci ba ne, ba ya itikadin kafirci, saboda haka ba za a kira shi kafiri ba. Don haka in muka ce haɗin kan musulmi, muna nufin daina jifan sashin musulmi ga sashi da abin da zai fitar da su daga addinin musulunci, mafi haɗari, mafi girman rabit da ya haɗa mu. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya mana tarifin musulmi, kuma ba za mutum ba zai iya da'awan yafi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sanin musulmi ba. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da me ya sifanta mana musulmi? Shine mutumin da ya ce la ilaha illallah.
Yes.
Eh, umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, fa in qaluha asimu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha wa hisabuhum ala Allah.
Ko da ya zo da wani abu cikin addini.
In ya zo da wani abu cikin addini, sai a koma wajen malamai, sai su bincike shi, su gashin wannan abin da ya zo da shi ya ataqiduhu Hada allazi yukhriju min al-islam, wannan abin da yake fitarwa daga musulunci, shin yana itikadin wannan abin ko ya faɗa ne akan jahilci, ko ya faɗa ne akan rashin sani? Idan aka tabbatar yana itikadin abin, shine amfanin komawa zuwa alƙali. Da haka ba wanda yake ce ma muayyan. Saboda haka akwai bambanci tsakanin kafirci ko kafirta mu'taqad da kafirta mu'taqid. Akwai bambanci tsakanin takfirul muayyan da takfirul mu'taqad. Za a iya cewa itikadin abu kaza kafirci ne, amma in muka sami mutum ya yi itikadi ba za mu ce masa kafiri ba, sai mu bari a je wajen alkali sai ya bincike shi. Idan ya tabbatar wannan abin da ya aikata kafirci ne kuma yana itikadin wannan abin da ya aikata, sai ya ce masa to kafiri ne shi. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana wani farik din bayan man qala la ilaha illallah, wani farik mai sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarratu hasanatuhu wa sa'atu sayyi'atuhu fa huwa muslimun. Duk mutumin da aikin alkhairinsa wanda ya yi dan Allah ya faranta masa, ya abu dan Allah ya faranta masa, kuma ya saba wa Allah ya ji ya damu, shikenan musulmi. Akwai zimman musulmai akan shi, lahu ma alai lahu wa alaihi ma alaihim. Saboda haka wato hadari ne mai girma a jifan musulmi da kalman kafirci. A shekaran jiya muna karatu a wani waje, ina faɗi al-Imam al-Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari, yana faɗi a cikin wasiyansa, kalmarsa ta ƙarshe a rayuwa, cewa ya Allah, ina komawa zuwa gare ka, ba na zargin duk wani mai cewa la ilaha illallah ya kalli alƙibla ya sallah da kafirci, ina itikadin musulmi ne. Saboda haka babu haɗari kamar fitar da musulmi daga haziratul islam, amma kuma baya nufin ba mukaffirat da yawa wanda suke faruwa a da'irar musulmi. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa wanda waɗannan abubuwan shirka ne, waɗannan abubuwan kafirci ne, waɗannan abubuwan itikadin su fita daga musulunci ne. Amma idan ka sami mutum a cikin wannan abin, ba kar kai saurin kafirta shi, sai ka kai shi zuwa wajen alkali, sai ya hukunci a kansa. Mafi girman dai abin da zaka ce waqa'a fi kabira, waqa'a fi kabira. To wannan kabiran ta fitar da shi daga musulunci ko bata fitar da shi ba? To wannan ina yawan faɗin kisan Ibnu Taymiyya da wasu mutane, al-Imam al-Allama Ibnu Taymiyya da wasu manyan wasu mutane wanda suke zuwa wajen shi da jayayya da shi, musu almajiran wani babban sufi a wani zamanin su, ana ce mashi Ibnu Sab'in. Ya shahara da faɗa masu wata magana in suna jayayya da shi, da yake suna yawan zuwa wurin shi don tattauna a matsalolin ilimi, duk da su ba wai malamai ba ne, da rawish ne. In suka yi wata magana sai ce, kun ga wannan maganar da kuka faɗi, da ni na faɗa da na kafirta, amma ku musulmai ne, saboda ba ku san girman haɗarin abin da kuka faɗa ba, amma da ni na faɗi abin da kuka faɗin nan da na zama kafiri. Wannan zurfin fiqhu ne, zurfin fiqhu ne wanda muke nema masu da'awa yanzu da masu karantarwa su fahimce shi.
Malam, kamar kusan da bayanin ka kana ka sentence shi duka zuwa ga takfir shine kawai.
Takfir Shine mafi girman ma'auni na wahda, domin wahdan da ake nufi ba wai ana nufin mu zo duk mu haɗu mu zama jama'a ɗaya, mu yi aiki tare, mu yi sallah lokaci ɗaya, mu bar saɓani a cikin matsalolin furu'a ko matsalolin usul ɗin ma. Saɓani a usul da furu duk za su faru, ba komai. Idan suka zama masu yi, masu ilimi ne, masu fahimta ne, waɗanda wato suka san ladubban saɓani ne, aka gina su kuma akan ladubban da addinin musulunci ya aje na saɓani, ba komai. Wannan ifra'i ne, ƙara yalwan addini ne, babu illa ciki.
Isa inna lazina farraqu dinahum yana nufi wa'anda suka kafirtar da wasu mutane.
Wa kanu shi'an, Suka yi saɓanin da yake a cikin usulul mu'taqad, domin shi saɓani, watan saɓani a cikin usul, saɓani a cikin abubuwan da, domin saɓani a cikin usul ɗin ma kala-kala ne. Akwai abubuwan da cikin usul ne amma kuma saɓani a cikin su ba illa ba ne. Akwai abubuwan cikin usul ne, in mutum ya saba a ciki, ghayatu ma yuqalu lahu mubtadi', mubtadi' irin kaman mu'tazila, irin kaman khawarij, irin kaman qadariyya, irin kaman jabariya. Domin magabata in suka ce mubtadi a cikin aqida, to waɗannan suke nufi. In suka ce yan bid'a a aqida, to suna nufin a khawarij wanda suka fitar takobi suka yaƙi musulmai, bid'a ta farko. Koko suna nufin mu'tazila, wanda ka san dai mu'tazila da maganganunsu a cikin khalqul qur'an, khalqu af'alil ibad da sauran waɗannan abubuwan. A suna nufin qadariyya, masu cewa bawa aikinsa babu yin Allah, aikinsa da kansa yake yi. Koko jabariya, masu cewa bawa A tilasta shi ake aiki, ko shi'a masu kafirta Sayyidina Abubakar da Umar da Sayyidatuna Aisha da Hafsa. Ba duka shi'a ke kafirta su ba, shi yasa an ce shi'a masu kafirta su. To ana nufin waɗannan in suka ce mubtadi'a magabata. Wanda ya zo da sabanin wannan kuma zai iya zama ƙari, ba a ce sun takaita shi ba, amma ana nufin bid'atul mu'taqad. To waɗannan har su ba fita daga musulunci ba ne, amma yana cikin sabanin da ba a so. Ina fatan an fahimta, yana cikin sabanin da ba a so domin saɓani ne cikin usulul mu'taqad. To akwai kuma saɓani har a cikin usul, amma kuma babu laifi, thara'a ne a cikin addini, don tsakanin sahabbai ma ya faru, kamar saɓani a cikin ganin Allah, kaga wannan saɓani ne cikin usul, cikin mu'taqad, amma kuma tsakanin Sayyidatuna Aisha da Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhum ajma'in ya faru, amma bai sa an ce ɗayan su ya zama abin tuhuma ba. Sayyidatuna Aisha ta ce man qala anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad azama ala Allah al-firya. Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce ra'ahu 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 ra'ahu. Ko? Saboda haka a saɓani a cikin usul wanda yake zai kai zuwa tasharzum da raba kan al'umma da haifar da ƙiyayya da gaba, shine sabanin da ba a so a cikin addini. Amma sa la tafarraqu, na'am.
Bi hablillahi jami'a wala Me kuke nufi da shi?
Shine riko da igiyan Allah subhanahu wata'ala, riko da addinin musulunci, wato da asalin addini, baidan addini, alqur'ani, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sauran masajir na tashri' wanda Allah subhanahu wata'ala ya umurni da bin su, ijma'in malamai, ginawa akan fahimtan da aka fahimta daga alkur'ani. Amma nan ba yana nufin cewa ba za a iya samun saɓani cikin hanyar fahimta ko saɓani cikin, domin shi nassi na alkur'ani ko na hadisi, dan wasu in aka ce wa tasmi bi hablillahi shikenan ai riko da hadisi ko alkur'ani shikenan, duk wanda ya saba da wannan fahimtan ya zama ya karkace. Ba haka ba ne. Nassi yana da ma'anona, yana da abin da aka ambata, yana da abin da za a fahimta daga abin da aka ambata, yana da abin da za a iya ta'aqqul. Malaman usulul fiqh suna kasa wannan abin zuwa uku, kowanne karatu ne mai yawa ƙarƙashin sa. Akwai mantuq, akwai mafhum, akwai ma'qul. Ma'qul ɗin nan shine kiyasi, baya cikin nassi, amma za a shigo da wasu abubuwa kiyasan zuwa cikin wannan nassin, a dogara da wannan nassin ai kiyasin abubuwa ko. Sannan akwai istidlal ma wanda yake ba ma nassin ba ne, irin su al-istihsan, irin su al-istislah, maslaha, masalihul mursala, irin su saddu zari'a da sauran waɗannan wanda ba ma nassin kwata-kwata ko. So da kaga duka waɗannan abubuwa ne wanda suna nan cikin al'iti samu bi hablillahi. Matukan mutum ya riƙe asalolan da malamai suka yi ijma'i a kansu kafin ya isa zuwa ga matsayin da ya isa zuwa gare shi, ba zai zama ya fita daga cikin wannan i'tisam bi hablillahi din ba.
Sheikh, bari in komo kan musulunci na Najeriya baki ɗaya, wurin haɗin kai musulunci na Najeriya baki ɗaya. Sheikh.
Alhamdulillah, yacce tattaunawa kenan ta kasance da Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, babban limamin Najeriya gaba ɗaya, a game da haɗin kan musulmi, tare da fatan Allah Ubangiji ya haɗa kan musulmi na duniya gaba ɗaya duk inda suke, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don ilmantarwa da faɗakantarwa ga al'ummar musulmi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.